Ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima.
اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
Abin da muka ɗauko na magana cewa wato an diran ma ma'abuta harka domin jajantawa. Wasu kila abin da suke cewa, ai an ce kar ku hau titi, sai kun ka hau titi. Alhali titi na Allah na, ba na gwamnati na ba. Gwamnati ba ita adda titi ba. Titi na Allah na. Akwai abin da hasatan mutum ka mallaka, kamar gida kai ka sai shi ka mallake shi, amma abin da ya shahi titi, sannan kuma ita kwalta, in ma har wani abu na ita gwamnatin kwalta ta yi, to kwalta ai da dukiyar mu an kai, ban mu 'yan Najeriya muke. Ba wanda ya isa ya shema da Najeriya. Dukkan abin da ɗan Najeriya ya san yana da haƙƙi a ainihi cikin baitul mali ɗin Najeriya, mu ma muna da haƙƙi a ciki. Don 'yan Najeriya muke kamar yadda kowa yake ɗan Najeriya. Kuma muna da dama. Sannan kuma muna da 'yanci. To kan mu manta da cewa in ma mu mun saba doka na, kila mun hau, Buhari ya fara saba doka. Don saboda shi aka yi hukunci an ka ce an saki sai da alama ya sake, bai sake shi ba. Bai bi doka ba. Kaga kenan ashe shi ya fara, ba gare mu harau, ballantana gare mu ƙarau. Don haka kaga abin da aka yi zalunci na an kai. To duk da wannan kuma bai isa ba, saboda su waɗanda suka aiwatar da abin suna son su iyar da muradi, su biya muradi da manufa ta magidatansu, kuma sai aka biyo ma'abota addini da cewa wai kuma akwai wani magazin wanda ba a gani ba a cikin bindiga, wai shi aka buƙata gare su. Alhali wannan ba wani abu na ba, son na dai aka wato a ɗauki wanga a matsayin hujjar da aka son a sake zuba da jini, jinin da an ka zo suwa bai isa ba. Ko ba haka ba? Amma ana maganar magazin, ana maganar magazin, kai wanda ka zaka ka buɗe mu mutane wuta har ka shahadantar da wasu, kana kenan magazin ɗin bindiga ya yi rayuwar ɗan adam. Ko a bisa ga dokar kare haƙƙin ɗan adam, da rayuwar mutum da magazin da bindiga, wane ne yi? To wannan yasa ganin maganar ga ta magazin ko mun ka ga wasu waɗanda ya kamata a ce sun yi magana ba su yi magana ba, to za ka ga cewa da hannunsu cikin abubuwa ne. Kaga da kenan mu rayuwar mu rayuwar banza ta kenan, ba rayuwar komi. Wallahi rayuwar mu rayuwa ta sosai da sosai, don duk wanda ya kashe mumini guda da gangan, ba abin da kai mai shamaki ga wutar jahannama. To kaga ana maganar rayuwa da masu rauni, baka maganar magazin ɗin bindiga wai. Wai har an ɗauki bindiga, wai ɗauki bindiga, kai da ka zo ka buɗe wa mutane da rana tsaka, ka buɗe bindiga kana ta harbin mutane, ina mutum wanda ka take ne, ina ya samu har damar shi ɗauki bindiga, har shi ɗauki magazin, har wani abu mai kama da haka? Wanda ka buɗe ma wuta duk cikin garin ga ana jin ƙarar bindiga. Kai kana ganin inda ba imani waɗanda sun ka tunkari wannan abin da ba su da imani, kana ganin ana iske ko mutum guda tsaye? To saboda haka ba komai ba ne wannan, wato ba su gama shan jini ba ne, shi na sa suka yi amfani da wanga, sun ka ce akwai magazin ɗin bindiga wai wanda an ka ɗauke. Mu ba mu da alaƙa da magazin ɗin bindiga, sannan kuma ba mu da ma alaƙa da bindiga. In ma har bindiga ta su caji wanda ya taho da bindiga ya yi harbi, shi ya kamata a caza. Wannan da ya zaka da bindiga ya harbi, ya an ka ya bari bindiga ko magazin ɗinta ya ɓace ko wani abu mai kama da haka? Shi ya kamata a caza, ba waɗanda an ka zo a yi musu kisan gilla ba, a kashe su saboda su ba su da kowa sai Allah. Ko ba haka ba? Ka san abin da nika faɗa ma mutane, wata rana idan mu an ka zo an kai mana kun ka ƙyale, to wata rana fa wasun ku za a wa. To in an kawa wasun ku, mu ko ba mu ce komai ba, mu za ku ce muna, sai ku ce yan bulaza da ka ce mutuwa suka so, ai gashi ana muna kaza ba ku abin ga. To ai mu da an kai muna komai ba ku ce ba, kuma ya kamata ku yi magana don irin wanga ƙarar bindiga ma a cikin gari bai kamata a ce an tadda bindiga tana ƙara haka nan ba, don akwai mata masu ciki, cikin suna iya zubewa. Akwai masu hawan jini, hawan jini suna iya tasowa.
Akwai waɗanda adda wani nau'in ciwo, ta hanyar haka nan abin yana iya tasowa. Abin da aka yi a cikin daji, ko a cikin daji ba kusa ga gari ba, to yau a cikin gari an ka zo an kai ne, kuma yau ana challenging ɗin su waɗanda wai an ka diran ma, an ka halba da wannan bindiga, wai magazin kuma aka biɗa gare su na bindiga. To wannan ba komai ba ne illa mun san dasisa ta wadda aka son a yi amfani da ita domin wata rana ma a ce bindiga na nan gare ku. Kila in an ka ce ga magazin kun ka kawo, sai a ce to akwai albarusai ciki, ku kawo albarushi kaza. Idan kuma kun ka kawo, sai a ce bindiga guda ma ta ɓace. A yawan galo duk mun san shi, wallahi wallahi mun san da wanga. Saboda haka mu ba mu aka wa barazana da bindiga ba, mun dogara ga Allah subhanahu wa ta'ala. Mai bindiga, duk wanda ka gani da bindiga a cikin mu, to hukuma ta turo shi. Ba mu da bindiga, ba mu ma san yadda aka sarrafa ta ba, ballantana mu ɗauki magazin ɗin bindiga. Sannan kuma in kai kana challenging ɗin magazin, mu rayuwa mun ka rasa, kuma rayuwar nan muna son ta, wadda mun ka rasa kuma wato ainihi diyan mutum guda raƙumi 100. To kila magazin ɗin bindiga duk shina 100,000 ma. To shi ko kai ko raƙumi 100 aka biɗa gare ka, ko ka bashe su nan duniya ko lahira ka bashe su, inda baka da iko. Don sai ka bashe su, wanda aka kashe bisa ga zalunci aka kashe shi, shi ya rabbanta ya yi shahada. Kai ko da ka zo kakka sai ka tsani, ba kana matsayin musulmi kakkashe shi ba. Don Allah shi ka cewa labbaika ya Husaini, labbaika ya Husaini yaka cewa, sai ka taho ka kashe shi don ba ka san kai maƙiyin Husaini kake, maƙiyin manzon Allah kake, ba ka so a kira jinin manzon Allah, ba ka so a ambaci manzon Allah, ba ka so a tuna da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Don haka ka zo kai wanga aika aika. Manzon Allah ba ka so a tuna da shi, kuma manzon Allah da kaka tinkahon ka imani da shi ya cece ka gobe lahira, yau ga ɗiya ne an yi mai aika aika ana jajanta mai, ka zo ka buɗe masu jajanta wuta. Ashe mi za ka ce ma manzon Allah idan kun kai idanu huɗu da kai da shi manzon Allah ranar lahira, ka zo ka kashe masu jajanta mashi? Ya za ka yi da manzon Allah? Ya za ka kalli manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam? Ya za ka ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam? Saboda haka mu an kashe mutane, kuma abin da za mu yi, mu za mu hankuri mu ci gaba da abin da muka yi, don mun san harkar ga akwai mutuwa. Sannan su waɗanda sun ka buɗe wuta da nuhin mu bar harkar ga, to ƙara burge mu sun kai da caza mu, mu ƙara tashi mu ce labbaika ya Husaini. Saboda ka tuna, kila in aiki ya kawo ka Illela, ka yi 'yan kwanuka ka wuce. Yau mu shekara 29 muna ga harka. Kuma masu gidajen ka da sun ka gabata ba su hana a yi ta ba, to kai ɗan ƙunzugunka da ka zaka ba ka wuce ko wata 6 ba, ba ka isa ka ce mu bari abin da muka shekara 20 da wani abu muna yi.
Insha Allah.
Sannan kuma abin nan da muka yi babu wani tashin hankali ga al'umma sai in kawo shi hankali. Don shekara 29 muna yi, ba mu taɓa tassan ma kowa hankali ba, ba a taɓa wasashe ma kowa shago ba, ba a taɓa ainihi sace ma kowa takalmi ba, wani kuɗin wani ba su taɓa faɗuwa ba, ba a taɓa samun wani tursasawa ko ƙuntatawa ba, sai in kawo shi an kai an zo a ƙuntata. Amma dai mun shekara 29 muna wanga abu. Sannan waɗanda sun ka gabace ka ba wanda ya ce mu bari, ko ba haka ba? Saboda haka kaga ashe wannan faɗa da Allah subhanahu wata'ala na, duk ko wanda ka faɗa da Allah bai iyawa, bai iya faɗa da Allah subhanahu wata'ala. Saboda haka bindigar da aka magana, mu ba mu da hannu da bindiga, ballantana magazin. Saboda haka su biɗi abin su inda sun ka yashe shi, dama su suka yi, in ma yasuwa sun kai, in wani abu sun kai, mu wannan ruwan su na, ba namu ba, ba mu da hannu da wannan. Kuma mun bara daga wannan, illa dai wata dama ta aka so dama jini bai ishe su ba, su zo su ƙara shan jini. To kuma mun dogara ga Allah subhanahu wata'ala, wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Duk wanda ya dogara ga Allah, Allah subhanahu wata'ala ya ishe shi. Ai inda a ce azzaluman ƙasar ka suna ɗaukar darasi da abin da sun kai Gyallesu, sun yi don su gama da Sayyid Allama Zakzaky hafizahullah da harka gaba ɗai. To tun sadda an kai wannan kwamawa da fafatawa sun kaga harka tana motsi, ya kamata su yanke ƙamna ga ita wagga harka. Saboda a tarihin harka ga da aka yi ba a taɓa kashe mutane duk waƙa Abacha lokacin da an kai wannan waƙa ta Ƙofar Doka, shahidi 17 na an ka samu. 15 ma an ka samu nan lokacin da ana mu'araka, sai kayan a kai na wasu sun ka cika. Amma 17 na an ka samu.
Ba a taɓa samun ainihi waƙi'a wadda aka kashe 'ya'yan ita wagga harka ba kamar ainihi wannan lokaci. To kuma ita da ma wagga harka, in Allah ya yarda sai addini ya tabbata, ko kuna so ko ba ku so, ƙarƙashin jagorancin Sayyid Allama Zakzaky. Wannan kuma al'umma su sani wa, to suna son su ɗauki dama da wangana su ɓoye, su ce akwai wani magazin don su ɗauki hankalin waɗanda aka ƙuƙunta ma yanzu su hita boda. Ƙuƙuntawa na a hana a hita da abinci ko a shigo da shi, to hankalin mutane na aka son a ɗauke da wanga. Kaga sai ya zan tunanin kuma ku wallahi da 'yan buraza ko 'yan tashin hankali, ku dai ba da magazin ɗin, ku ba da kaza a huta. Ga abin da an kai muku da ƙuntatawa, an ɗauke hankalinku daga gare shi. Wanda yake gashi na ana yi, ko ba lura ba? Kuma wanda an ka zaɓa, an zaɓe shi na don shi yalwata al'umma, shi wadatar da su. To bai wadatar da su ba, sai ya talautar da su. Wallahi yau in ka bincika garin ga, wanda ka tashi bai yi kari ba kuma bai san a yadda zai kai ka, sai ya tashi da shi yi tunanin a aje ya kari, shina da yawa cikin Illela. Yau kuma in ka diba za ka ga 'yan arhar shinkafar da aka samu talaka ma shi ɗauko shi da ba yanzu babu shi. Babu shi. Kaga a aka so ka lura da cewa wancan karo wagga dokar da an kasa wata shekara guda da wata 6 ne yana mulki, amma waɗanda na kari ba a san iyakarsu ba. To amma yanzu wa, yanzu in yayi shekarar ga kusan 4 ana haka na aza haka ne, sai kaga talaka ma na cinta takalmi yana ɗinkewa silifa. Domin haka aka buƙata, kuma haka aka son lalle al'umma su koma a yi musu mulkin mallaka. Don ana ce al'umma in sun ka ƙoshi ba su biyar doka da oda. To ga a yi musu haka. To saboda haka kaga wanga shi na aka son a sa al'umma a ciki ne, kuma wanga yanayi na aka son a sa al'umma. Ba wani magazin na bindiga, wanga na aka son a laɓe a ɗauke hankalin al'umma ga abin da aka yi boda, sai su mance. Sai ya zama yanzu wanga a cikin zuciyarsu shi abin da suka tattauna a wurarensu, sun mance da waccan kuntawa da gallazawa wadda aka yi musu. An hana a hito musu da abinci, an hana kuma a shiga da wani abu. To yanzu ma ba ka gane wanda ya karye yanzu halin gada ake ciki, sai an ce ma an buɗe boda, wanda ka iya zuwa da kuɗi ne ya so abu, sai ka ga yanzu bai iya. Yanzu ɗin ba ka gane wanda ya karye sai an ce ma an buɗe boda a tai a sau. Sannan ka gane wanda ya karye, kuma wanda ya karye Allah ya yawa da shi. Amma ba ka gane shi sai sanda aka ce yanzu ga boda na a tai a sau ka gani. Sai ka ga wanda ka sawo kila abin miliyan 10, sai ka ga kila ko na miliyan 1 ya kasa sayi. Don yau in ka diba za ka ga duk abin da mai sana'a abin da ya sai suwa abinci na ya kace yana ci mafi yawa. Don in ka lura za ka ga rayuwar ainihi nan bakin boda da rayuwar can Kwanni kama lokaci guda taka tahiya. Duk sanda an ka ce an sa takunkumi ga wasu ɓangare, to wasu ɓangare za su shiga cikin matsala. In an sa takunkumi ga Nijar kar su shigo, to Illela za ta shiga matsala. In an sa takunkumi ga Illela kar su shiga, to su ma za su shiga cikin matsala, saboda tare ake. To wannan na aka son a ɗauki hankalin mutane da shi, sai ana cewa mutane wai akwai magazin ɗin bindiga, magazin ɗin bindiga, mu bindiga ta ce mana kai ita a gaban mu. Ka tai dai ka biɗi bindigar ka inda ka aje ta, ka biɗi magazin ɗinka inda ka aje ta, amma ba gare mu. Mu kai yanzu in ka shigo cikin mu mun san kisa na ka sau kai kawai. Ko ba haka ba? To saboda haka kuma alhamdulillah ka amince da jagoran mashina a hannu, Sayyid Allama Zakzaky. Sannan kuma har yanzu ana fagen samun shahada, ba wai bari an kai ba. Sannan ita ko shahada in an ka same ta ɗaukaka ta, ba rukushi na ba, ba kuma ci baya na ba, ɗaukaka ta, bunƙasa ta kasa a samu shahada. Sannan bunƙasa kasa a samu rauni. Don haka Allah subhanahu wata'ala yana cewa wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minina. Kar ku yi rauni, kar ku ji baƙin ciki, ku an madaukaka in mu'minai kuke. To sannan kuma ba wanda ya isa shi hana muna wai hanya ta Allah. Hanya Allah ya ce wai ba mu hawanta, in ko haka nan na to kwashi kwartarka. Sai mu hau hanyar Allah. Kwashi kwartarka mu hau hanyar Allah. Ko ba haka ba? Kai da ka ƙi bin Allah, za ka ce kai ko mu bi ka? Kai da ka wa Allah takakka, za ka ce kai ko mu ƙyale ka? Ai ba mu ƙyale ka. Tunda kai ba ka jin tsoron Allah, kai kuma ba mu jin tsoron ka. Sannan kuma hanya ta Allah ta ba ta uban kowa ta ba, ta Allah ta hanya. Kuma hanya ta Allah ta, lillahi mulku samawati wal ardi, Allah shi adda mulkin sammai da ƙasai. In kuma titi na gare ka, to kwashe shi mu hau hanya. Don kai ko da ma an ka haihe ka hanyar ma akwai ta ai, kila ba ma kai ka yi ta ba, shi ma yi wa hanyar ba.
Mutum zai muna iko ga hanya, alhali hanyar Allah ta, kuma ƙasar Allah ya gare ta, kuma mu bayan Allah muke, kuma a cikin ƙasar Allah muke. Kai ga ka kana cin arzikin Allah, ga ka kana mallaka al'umma Allah, kuma ka ƙi da Allah, kai za ka ce kai ko mu bi ka? Ba sai mu bi ka ba. Wannan tunatarwa shi aqulu qawli hadha wa astaghfirullah.
Lafiya.